Yau mun yi matuƙar farin ciki kuma mun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu Gusau cikin jihar Zamfara. A gaskiya mun daɗe muna kwaɗayin zuwa Zamfara. Kun san abin da ya sa? Domin abin da muke gani a social media, mu tabbatar gaskiya ne idan mun zo. Sai kuwa Allah ya kawo mu yau, muka tarar duk abin da muke gani, abin da muke ji gaskiya ne. To, Allah ya muku albarka. Da farko ina son ɗauki wannan dama da Allah ya bani yau in yi muku jaje da kuma ta'aziyya, domin ina ji kan banda mutanen Borno da Yobe ba waɗanda suka kai ku rashin jama'a, domin 'yan ta'adda da kuma 'yan fashi da kuma sauransu. Don haka muna yi muku jaje kuma muna yi muku ta'aziyya. Allah ya sauwaƙe wannan kuma Allah ya nuna mana ƙarshen shi. Amma ƙarshen wannan bala'i, ƙarshen wannan bala'i idan Allah ya yarda shine idan kun zaɓi PDP. Domin jam'iyyar APC ita ta kawo mana kowane irin bala'i cikin shekaru 7 da 8 suka wuce. Sun kawo mana rashin zaman lafiya, sun kawo mana talauci, sun kawo mana rashin haɗin kai, kuma yaranmu ba su zuwa makarantu domin ba a biyan malamai hatta jami'o'i. Duk waɗannan masifofi ne waɗanda jam'iyyar APC ta kawo mana. Don haka Allah ya sauwaƙe mana, amma sauƙin idan Allah ya yarda yana hannunku, domin ku da ƙuri'unku ku za ku yi watsi da su, ku ce Allah wadai, Allah wadai, Allah wadai, ba za mu sake zaɓen APC ba a ƙasar nan, domin su da kansu da za su zo suka ce jiki magayi. Mun ji jikinmu ya faɗa mana, jikinmu ya faɗa mana, to don me za mu sake yarda da su? Don haka na ɗaya, idan Allah ya yarda na ɗauki alkawari zan dawo da zaman lafiya. Abinda ya sa na ce haka, da na yi shi na dawo da zaman lafiya a Najeriya. Ban ga dalilin da ya sa a yanzu da ikon Allah da yardanku da kuma goyon bayanku ba za mu dawo da zaman lafiya ba. Na biyu, an san mutanen Zamfara da kasuwanci da noma da kiwo, yau duka ba ko ɗaya. Ko ba haka ba? To idan Allah ya yarda da goyon bayanku za mu dawo da waɗannan duk sana'o'i, sannan baya ga haka kuma mu tabbatar da makarantunmu da 'ya'yanmu suna karatu ba tare da an yi samu wani abin nan ba. Don haka ina roƙonku ku tabbatar da a Zamfara kun zaɓi Dauda Lawal da kuma duk 'yan majalisan da yake zai aiki da su, domin ba amfani ku zaɓe shi sannan ba ku zaɓi 'yan majalisan da za su ba shi goyon baya ba. Kun yadda? Kun amince? Kun amince? To da kyau. Na biyu, a zaɓe na farko shine zaɓen shugaban ƙasa. To, wa za ku zaɓa? Na ɗaya, ina son in tabbatar da wannan akwai alkawari tsakanina da ku. Wanne ne za su zaɓi PDP a zaɓen shugaban ƙasa su ɗaga hannu? Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah shi nuna mana. Baya ga haka, abin da nake so kuma in tabbatar muku shine idan kun zaɓi gwamnanku, za mu yi aiki tare da shi mu tabbatar da duk abin da ya kamata ya yi a Zamfara ya yi su. Na ɗaya, a matsayin gwamnatin tarayya muna so mu dawo da hanyar jirgin ƙasa da ta kawo arziki Har zuwa Ƙaura. Na biyu, ina so in tabbatar muku, idan Allah ya yarda, za mu yi aiki da gwamnatin jiha da masakan da aka rufe. Za mu tabbatar da mu ba 'yan kasuwa jari domin su buɗe waɗannan masaka domin a samu aikin yi. Baya ga haka, ƙarshen za mu buɗe iyaka, za mu buɗe boda. Domin dama rufe bodan nan baya kan ka'ida, ba su san abin da suke yi ba. An kawo mana bala'in talauci. Bala'in talauci aka kawo mana da aka rufe mana boda. An rufe mana mu, waɗansu kuma aka bar nasu a buɗe. To, ina adalci a nan? Ina gaskiya a nan? To, an cuce mu. Shi yasa Hausawa suka ce, "Naka sai naka." Ko ba haka ba? Naka sai naka. To, jama'an Zamfara, ina yi muku albishir. Na ƙarshen, Bakalori Dam da aka hana shi aiki, manomanmu na rani da kuma damina ba su da sana'a, ba su da aikin yi. Za mu tabbatar da gwamnatin tarayya ta farfado da wannan dam, insha Allahu. Don haka muna gode muku ƙwarai da gaske. Ku tsaya, ku tsaya, ku saurara. Ni na sani, kuma Allah yana gani. Gwamnoni guda biyu a baya sun yi mini alkawari za su yi airport, amma ba su yi ba. Sun yi? Sun yi? To, gwamnatin tarayya za ta taimakawa Dauda Lawal mu tabbatar da an yi airport. To, domin an ce a yi magana a taƙaice cikin Turanci,